Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar wata kishiya ta hallaka uwar gida tare da babbake gawarta ƙurmus, har ma 'yan uwanta suka ce dama dai ta daɗe tana yi wa 'yar uwar tasu kalaman razanarwa tare kuma da barazanar sai ta hallaka ta. A don haka ne ma babu wata makawa, ya zama tilas a bi musu haƙƙin jinin 'yar uwar tasu. A karo na biyu kotu ta yi umarnin da lallai malamin nan Ustaz Abdallah Gadon Kaya ya gurfana a kotu kan zargin kalaman cin zarafi da kuma kafirta wasu mutane a nan Kano bayan da suka yi ƙararsa gaban kotu. To sai dai karo na biyu kenan kotun na yin umarni da malamin ya zo, amma malamin na wasan 'yar ɓuya da kotu. Ita kuwa wata amaryar ta ƙeƙasa ƙasa tare da bayyana cewa dole ne mijinta ya sauwaƙe mata, domin kuwa duk da 'yar da suka haifa tsakaninsu a halin yanzu ko misƙala zarratin ba ta ƙaunarsa. Sai dai fa ango ya ce har yanzu yana ƙaunar matarsa, don haka ne ma zai iya komai domin maishe ta ɗaki. Rikici na zargin kutse na ci gaba da zafafa a zauren majalisar dattawan ƙasar nan bayan da sanatar nan mace ɗaya tilo shugaban majalisar dattawan ƙasar nan ya yi yunƙurin haike mata. Daga bisani idan Allah ya so Aisha Sani Haruna tana tafe da rahotonta na tanɗe-tanɗen Ramadan. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Ubangiji ya karɓa mana ibadu, Allahumma amin. Shirin na yau dai zai faro ne daga zauren majalisar dattawan ƙasar nan a ci gaba da turka-turkan nan kan batun zargin da sanatar nan daga jihar Kogi ke yi wa shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Godswill Akpabio kan cewar yana matsa mata lamba a zaman majalisar tare kuma da nuna mata wariya, duk da cewa babu wani ƙwaƙƙwaran dalili ko laifi da aka alakanta ta da shi. Har ma dai sanata Natasha Akpoti ke zargin cewa shugaban majalisar na matsa mata lamba ne babu gaira ba dalili sakamakon taƙi ba da kai bori ya hau. Har ma dai a safiyar yau an ga yadda sanatar ta shigo zauren majalisar dattawan tare da rakiyar mai gidanta Basarake har cikin harabar majalisar, sannan daga baya ya kaɗa kai ya koma. Daga nan ne dai sanata Natasha ta gabatar da jawabi wanda ta bayyana cewa koke-kokenta da zarge-zargenta kan shugaban majalisar ta yi su ne a rubuce ta kuma miƙa masa bayan ta yi girmamawa ta al'ada da kowane sanata kan yi. Har ma ta ce hakan zai fi dacewa da ta ba da koken nata a rubuce, yadda ta yi zargin cewa shugaban majalisar dattawan na matsa mata ne saboda kawai ta ƙi yadda ya gwada sawunsa a mazubin da ba nasa ba. Sai dai shugaban majalisar dattawan ya nesanta kansa daga zargin cin zarafin Natasha, inda ya wata togaciya da cewa mahaifiyarsa ta ba shi tarbiyya mai kyau kuma yana mutunta mata. To sai dai ana hakan ne kuma rahotanni daga wajen majalisar ke bayyana cewa dandazon mutane sun fara zanga-zanga da nufin cewa waɗannan zarge-zarge da ake yi wa Akpabio bai kamata su tafi haka ba, dole ne ya sauka a gefe daga kujerar tasa tare kuma da gudanar da bincike. Wakilinmu Ammar Wakili Shanono ya haɗa mana rahoto na musamman akan haka.
A wannan rana ta Laraba, dandazon al'umma sun gudanar da zanga-zanga a harabar Majalisar Dattawa da ke Abuja, inda suka buƙaci majalisar da ta sauke shugabanta Godswill Akpabio bisa zarginsa da yunƙurin lalata da Sanata Natasha. Masu zanga-zangar sun mamaye ƙofar shiga ginin majalisar tun daga dandalin Eagle Square da kuma sakatariyar gwamnatin tarayya. Akasarin masu zanga-zangar mata ne da matasa, yayin da suke riƙe da allunan da aka rubuta "Dole ne Akpabio sauka." Rahotanni na cewa an girke ɗimbin jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda, jami'an civil defense da kuma sojoji. Bayanai na cewa jami'an 'yan sanda sun bugawa masu zanga-zangar barkonon tsohuwa da zummar tarwatsa su. A makon jiya ne Sanata Natasha ta fito ƙarara ta zargi Akpabio da neman lalata da ita, amma tuni shugaban majalisar ya musanta wannan zargi. Yau ne Sanata Natasha ta gabatar da ƙorafinta a hukumance ga zauren Majalisar Dattawan Najeriya domin fara gudanar da bincike kan wannan zargi. Sai dai kuma shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ya nisanta kansa daga zargin cin zarafin Sanata Natasha, inda ya ce mahaifiyarsa ta ba shi tarbiyya mai kyau kuma yana mutunta mata. Akpabio ya bayyana hakan ne bayan da Sanata Natasha ta zarge shi da cin zarafinta ta hanyar neman kwanciya da ita, wanda ya haifar da rikici a zauren majalisa. A cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce akwai buƙatar duniya ta sani cewa bai taɓa cin zarafin Sanata Natasha ko wata mace ba. Wannan bayani na Akpabio ya zo ne yayin da ake ta cece kuce kan rikicin sa da Sanata Natasha, Wanda ya samo asali daga zargin da ta yi masa kan wasu abubuwan da suka faru a baya. Rikicin da ya ɗauki sabon salo a zauren majalisar bayan da aka buƙaci ta sauya wajen zama, wanda ta ƙi amincewa da shi. A zaman majalisar na baya, Sanata Natasha ta tsaya kai da fata ta ƙara kanta, inda ta nuna rashin amincewarta da matsin lamba da take fuskanta. Wannan ya janyo rudani a majalisar, har aka buƙaci jami'an tsaro su fitar da ita daga zauren. Sai dai a cikin bayanin sa, Akpabio ya ce baya gaba da Sanata Natasha, kuma yana girmama ta a kowane hali.
Su kuda dama masu iya magana kan ce wajen kwaɗayi akan mutu. Daga birnin Abujan kuma bari mu koma jihar Bauchi ta jiya ta jiya, wanda rundunar 'yan sandan jihar ke bayyana cewa ta fara bincike kan mutuwar wata mata mai shekaru 20 a duniya mai suna Hajara Isa, wadda aka tsinci gawarta a gidan mijinta na aure. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Ahmad Wakil ne ya bayyana haka. Sun samu labarin rasuwar matar ne a cikin wani mawuyacin hali. Sai dai ya ce 'yan uwan mamaciyar na zargin kishiyarta da hannu wajen mutuwarta. Binciken farko dai ya kai ga kama kishiyar mamaciyar mai suna Fatima Muhammad, 'yar shekaru 28 a duniya, wadda ake zargin ita ce ta kutun kutun wajen hallaka ta tare kuma da babbake gawarta. Da aka tambaye ta amsar cewa ta shaƙe Hajara har lahira, sannan ta zuba mata ruwan zafi game da ƙone gawarta domin ɓoye laifinta. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa wannan bincike dai zai faɗaɗa, ko da kuwa ta kai ga tono gawar mamaciyar ne domin dai tabbatar da adalci. Yanzu kuwa bari mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a harabar hukumar Hizba, kotun mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa, wanda kotun ta sanya ran 9 ga watan gobe domin dai dawowa kotu. Wala Allah ko an samu matsaya, wala Allah ko an samu matsaya akan batun neman biko da wani magidanci yayi ga matarsa. Al'amarin dai ya samo asali ne bayan da Fatima Ja'in ta zo kotu a inda take nema da kotu ta sanya lallai mijin nata ya sauwaƙe mata, wato Abdulkarim mazaunin Saminaka, domin dai a ce wata ko kaɗan a yanzu ba ta ƙaunarsa, ba ta son ganinsa, ba kuma ta son ci gaba da zama da shi a aure. Don haka nema take nema kotu da ta raba auren, wanda ta yi alkawarin cewa za ta dawo masa da naira 150,000 domin dai ya je ya sha shagalin gabansa. Sai dai a lokacin da kotu ta waiwayi mijin, ya bayyana cewa shi dai ya yi mamaki matuƙa, domin kuwa su rabu da matar tasa salin alin daga can garin Saminaka da sunan cewa za ta zo nan Kano wajen 'yan uwanta tun tana da juna biyun wata 4, wanda kuma tun daga wannan tahowa bata dawo ba har sai lokacin da ta haihu. Ɗa ma ya wayo, domin kuwa ko a yanzu da aka zo kotun ɗa ma na ta tsalle-tsallen. Ya ci gaba da cewa ko a wancan lokaci ya yi tambayar duniyan nan matar tasa ta faɗa masa dalilin daɗewarta a nan Kano, domin ko lokacin da ta taho, ta taho ne da niyyar za ta yi kwanaki 10 kacal, amma fa a halin yanzu magana ake ta haura shekara guda har gashi an zo wannan matsaya. Duk da yake dai wannan mata da ta nemi a kashe auren har da rantsewarta cewa ita fa ba ta ƙaunarsa, aure kuma dole ne a raba, domin kuwa ba za ta koma gidan ba. An gode a ƙarshe ya bayyana cewa yana nema kotu da ta ƙara masa dama ta ƙarshe zai je biko alabashi idan dai har an daidaita, dama haka aka so. Har wa yau dai muna kotun, wanda yau din ma kotun ce dai ta sake yin umarni da a rubuta takardar sammaci a aika wa Malam Abdallah Gadon Kaya da cewa tilas ne, ba wai zaɓinsa ba ne, ranar Litinin mai zuwa ya zo kotu, domin dai akwai tuhume-tuhumen da aka yi ƙararsa a gaban kotun. Wannan dai shine karo na biyu da kotun ke nema da malamin ya gurfana a gabanta sakamakon zarge-zarge da karar da Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, shugaban ɗariƙar Kadiriya na Najeriya, da jama'a sa suka yi a gaban kotun, a inda suke zargin cewa shi Abdallah Gadon Kaya ya yi kalamai na sukar su tare da cewa duk mai yin taron maulidi ko kuma bikin takutaha dukkaninsu kafirai ne, kuma babu wannan al'amarin a musulunci. Don haka ne ma suka ce sun garzaya kotu domin dai shaidawa kotu irin wannan abin da suka kira cin zarafi da shi Abdallah Gadon Ƙaya ya musu. Wannan dai shine karo na biyu wanda ake ƙara wato Abdallah Gadon Ƙaya zo kotun, amma dai hakan ta gagara. Don haka ne ma mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa ya ce a sake rubuta takardar sammaci da lalle ran Litinin 10 ga wata shi Abdallah Gadon Ƙaya ya tabbata ya zo kotun domin dai amsa tuhume-tuhumen da ake yi masa. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Sani Haruna da ta taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji.